المرسلين فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاة، رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقى. إمام المرسلين فداك روحي وأرواح الأئمة والدعاة، رسول العالمين فداك عرضي وأعراض الأحبة والتقى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da wannan shiri namu na musan annabinmu, yau za mu tashi darasi na 10, inda muke ci gaba da kawo muku bayani akan darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda muka ce mun tsakuro daraja guda 74 muna gabatar da su a cikin wannan shiri, wanda dama makasudin wannan shine bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yadda za mu koyi da shi, da kuma kasancewarsa wanda Allah ya aiko domin duk duniya ga baki ɗaya ta shiryu a hannunsa sallallahu alaihi wasallama. Kuma ya ishe mu kamar yadda Allah ya ishe mu abun bauta, musulunci ya ishe mu addini, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishe mu abun koyi da abun girmamawa da abun ƙauna da abun biyayya sallallahu alaihi wasallama. To daraja ta 24 a cikin suratul Duha, daga aya ta 6 zuwa ta 8, Allah ta'ala ya faɗi wasu abubuwa muhimmai guda uku da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce, alam yajidka yatiman fa'awa, wa wajadaka dallan fahada, wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Waɗannan ayoyi guda uku suna bayyana daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen Allah. A aya farko Allah ta'ala yana gaya mana shi ya ɗauki nauyin tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun yana ƙarami, domin mahaifinsa bai gan shi ba. Mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ciki. Mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan wata ko yana ɗan shekara 6. Kakansu ya rasu yana ɗan shekara 8. Saboda ya taso ba shi da kowa sai Allah. Don haka Allah ta'ala ya ce, ni ne na ɗauki nauyin kula da maraicinka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine mafi girman marayu wanda Allah ta'ala ya ɗauki nauyin kulawa da shi. Sannan Allah na biyu, Allah ya samu Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo a wani zamani da babu addini, babu shirya. Sai Allah ta'ala ya shiryar da al'umma ga baki ɗaya ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na uku, Allah ta'ala ya ce ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da hali, sai ya wadata shi dukkan ma'anan wadata. Wanda ya baka annabta, ya baka manzanci, ya baka hulla, ya baka maqamul mahmud, ya baka darajatul rafi'a, to waɗannan duk an gama ƙarshen wadatawa. Da haka duk abin da ake kira wadatawa, wadata ta ilimi, wadata ta iko, wadata ta ɗaukaka da daraja da martaba, duka Allah ya wadata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗannan abubuwa guda uku. Shine dama a ɗauki nauyin tarbiyyarka, a kare ka ga barin ɓata, sannan a wadata ka, ka samu wadata. To Allah ya ce duk waɗannan abubuwa guda uku shi yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye. Sannan daraja ta 24, Allah subhanahu wa ta'ala yakan kira Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu sunaye irin sunayen da ake kiran Allah da su, duk da lafazin ne iri ɗaya, wanda ake kiran Allah da shi ma'anarsa daban, wanda ake kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daban, amma dai sun yi tarayya a cikin suna, sun bambanta a haƙiƙa. Shi Allah ta'ala ba halitta ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine mafi girman halitta Allah subhanahu wa ta'ala, mafi darajar halitta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah ta'ala za mu ga yana siffanta annabawa a cikin Alƙur'ani da siffofi daban-daban. Misali, Allah ta'ala ya kirawo Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa da Alim da Halim. Kun ga Alimun, Halimun. Sannan ya kira Nuhu Shakur, ya kira Isa da Yahaya Bar wa barran biwalidai.
Ya kirawo Annabi Musa Karim, ya kira shi ƙawi, ya kira Annabi Yusuf Hafizun Alim, ya kira Annabi Yusuf ko ya siffanta shi da Sabir, Annabi Isma'ila da Sadiq Alwa'ad da sauransu. Duk waɗannan suna na cikin Alƙur'ani. To irin waɗannan sunaye da Allah yake siffanta annabawa da su, sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam sunayensa sun fi kowanne. Misali, Allah ta'ala ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Wannan sunaye ne na Allah. Sai ya ce wa manzo Allah bil mu'minina ra'ufur rahim a cikin Suratul Tauba aya ta 128. Inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim a cikin Suratul Baqara aya ta 143. Sai kuma ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan Allah ta'ala ya ce wa ya'lamuna anna Allah huwal haqqul mubin. Sannan ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin. Sannan Allah ta'ala ya ce qul inni ana an-nazirul mubin. Ya ce qad ja'akumul haqqu min rabbikum wa qad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum. Irin waɗannan siffofi, an ce al-ittifaqu fil asma'i la yastalzimu al-ittifaqa fil haqiqati wal kayfiyya. Allah ta'ala sunayensa duka masu daraja ne, sunayensa masu ma'ana ne, sunayensa masu kyau ne, masu jamala ne. To Allah ta'ala ya kuma yakan siffanta wasu daga cikin halittunsa da irin siffofinsa, duk da siffofin ba iri ɗaya ba ne, wato siffofin Allah daban, na halittu daban. To amma ana yin ittifaki a suna ya zo iri ɗaya, sai dai kowanne kuma gwargwadon yadda aka raba masa sunan. Da haka rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da jin kan manzon Allah da afuwan manzon Allah da ɗaukakan manzon Allah, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duka wanda Allah ya bashi ne. Allah ne ya bashi waɗannan darajoji kuma ya siffanta shi da su. Shi ko Allah ta'ala waɗannan siffofi dama nasa ne, shi haka yake Allah subhanahu wataala. Misali ya ce qad ja'akum minal haqqi minallahi nuru wa kitabun mubin a cikin Suratul Ma'ida aya ta 15. Kuma ya kira sirajan munira, inna arsalnaka shahidan, ya ce wa kunar rasulu shahidan alaikum. Duk irin waɗannan siffofi ne, kamar yadda yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, innahu laqawlu rasulin karim. Kaga a can ya cewa annabi abin nan Nuhu innahu kana abdan shakura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afala akuna abdan shakura? Kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum. Yace khuzul afwa, ka riƙi afwa. Yace wa afu anhum wasfa, kai musu afwa kuma kai rangwame. To irin waɗannan sunaye sunaye ne na ɗaukaka. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ba an kira shi Muhammad, an kira shi Ahmad, an kira shi Almahi, an kira shi Alhashir, nabiyur rahama, nabiyut taubati sallallahu alaihi wasallama, nabiyur rahamati, nabiyut taubati, nabiyul malhamati. Duka waɗannan sunaye ne da suke nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajarsa, wanda in ka ɗauki kowane suna, kamar yadda Malam Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa da za a bi sunayen manzon Allah da siffofin da Allah ya bashi da a dinga ciro suna daga sifar, to za a samu suna sama da 1000 da ya kamata a kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, bisa irin ɗaukakawa da martabawa da kuma Allah ta'ala yawa manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan kaɗan ne aka tsakuro. Sannan daraja ta 26, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin azumin tazarce, yana yin azumin ɗore har na kwana 3. Kuma sahabbai suka ce za su yi koyi da shi, ya ce a'a, ni ba irin ku ba ne, ni nakan kwana Allah na ciyar da ni ya shayar da ni. Imamu Nawawi ya ce to idan an ciyar da shi an shayar da shi, me ake nufi kenan? Ya ce Allah yana bani ƙarfin kamar na ci kamar na sha. Don mutumin da ya san Allah kuma yake ƙauna Allah, ƙauna Allah ta ƙoli ƙoli, yake girmama Allah, girmama Allah na ƙoli ƙoli, yake kwaɗayin rahama Allah, kwaɗayi na ƙoli ƙoli, yake tsoron azaban Allah, tsoro na ƙoli ƙoli, ya kai matsayin mahabba, ya kai matsayin ta'azim, to wannan gabaki ɗaya idan yana ambaton Allah sai ya ji kamar yana ci ne yana sha. Saboda haka sai ka ga ya yi kwanaki bai ji yunwa ba. Shi sa aka faɗi wacce cewa sun kwana 2 3 ba su ci abinci ba, kai da baka saba ba, ba kuma a irin wannan halin kake ba, sai kai ta mamaki. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai a hadisin Bukhari da Muslim wanda aka rawaito daga Abu Hurairata, ya ce na hana ku azumin tazarce na kwana 3. Ya faɗa musu haka sau uku. Suka ce ya Rasulallah, ai kai ma kana yi. Sai ce to ai ni ba irin kwatankwacin ku ba ne, ni nakan kwana Allah yana ciyar da ni yana shayar da ni. Ku ɗauki aiki gwargwadon abin da za ku iya. Kenan a cikin ibada a kowace tafi ƙarfin wato kowa ya yi ta, Sai wanda Allah Ta'ala ya hore musu suke iya wannan ibada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai anan. Sannan abu na 27, Allah Ta'ala ya hana a ɗaga murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kana kusa ko kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka je inda yake kwance, kai ƙasa ƙasa da muryarka. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kada ku ɗaga muryarku sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala tajharu lahu bil qawli, kada ku bayyana magana a gare shi, wato ku dinga ɗaga murya kuna kwarmato, ka jahar ba'dukum ba'd li ba'din, kamar da shashin ku suke wa shashi. Kuma Allah ya ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, wanda suke ƙasa ƙasa da muryarsu, suke rintse muryarsu a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su ne Allah ya gwada zukatansu da imani, kuma suna da gafara da lada mai girma. Kun ga wannan wani matsayi ne da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya fifita shi akan cewa ba yadda muke magana da junanmu haka ya kamata mu dinga yin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Urwat bin Mas'ud Saqafi yake gaya ma Qurayshawa, yace: ya ku mutane na, wallahi na halarci wajen sarakuna, na je wajen sarakuna, na je fada fada ta sarakuna, na je wajen Kaisara, na je wajen Kisra, na je wajen Najashi. Na rantse muku da Allah, ban san wani sarki da mutanensa suke girmama shi ba kamar yadda na ga sahabban Annabi Muhammadu suna girmama shi. Yace wallahi yakan tofar ko yakan kako kaki, yace ba za tofar ba sai a tafin hannun ɗaya daga cikinsu. Kuma da ya samu wannan, sai ka ga ya shafa a fuskarsa, ya diddilkata a jikin wato jikinsa. In kuma ya umarce su da umarni, za ga suna gaggawan bin umarninsa. Idan ya yi alwala ya rage ruwan, za ga kamar suna kokawa za a yi kashe-kashe a kan ragowar ruwan alwalan nan tasa. Idan ko yana magana, za ka ga sun yi ƙasa da kawunansu, har ma wani ba zai iya ƙura ido ya ƙura masa ido yana kallonsa ba saboda girmamawa. In ko yana musu bayani, sai ka ɗauka tsuntsaye ne suka sauka a kansu, wanda ku tsuntsu ya sauka a kansa za ka same shi a nitse, domin ko ƙaƙa kai motsi wannan tsuntsu tashi zai yi. Yace to haka ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daraja ta 28, Allah Ta'ala ya hana duk wani abu da za a yi wanda zai cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko a fili ko a ɓoye. Allah Ta'ala, ku duba dokar da Allah ya sa wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a aya ta 53 a cikin Suratul Ahzab. Ya ce ya ku masu imani, kada ku shiga gidajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai idan an muku izini zuwa ga abinci, ba masu sauraron nunarsa da dafuwarsa ba. Idan an kira ku, ku shigo, idan kun ci ku watse, kar ku zauna kuna masu ɗauke haso da yin hira. Wannan yana cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku zauna a cikin gidansa kuna yin hira. Shi kuma yana jin nauyin ku, yana jin kunyar ku, ba zai ce ku tashi ku fita ba. Shi ko Allah baya kunyar bayyana gaskiya. In za ku tambayi matan Annabi wani kaya, to ku tambaye su ta bayan tsari. Wannan shi yafi tsarki ga zukatanku da zukatansu. Baya kamata a gare ku ku cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kada ku kuskura ku yi tunanin auren matan Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayansa har abada. Wannan ya kasance mai girma ne a wajen Allah Ta'ala. Kun ga anan wato Allah Ta'ala ya haramta ko ya hana ko ya ja kunne cewa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kayi abin da shi ba zai maka magana ba, ya kamata kai ka zama mai hankalin da ba za ka yi abin da za ka cutar da shi ko ka sa masa damuwa ba, don yana jin kunyan ya hana ka ko kuma wani abu da ya kama da haka. Sannan 28 ko da tara, Allah Ta'ala ya hana mutum ya gabatar da wani aiki ko wata faɗa kafin faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da za ka yi, ka jira tukunna manzon Allah ya ce a yi, sai ka tashi ka yi, ko ya ce a bari, ka tashi ka bari. Allah Ta'ala ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku gabatar, kada ku gabaci wato a gaban Allah da manzansa, ku ji tsoron Allah, haƙiƙa Allah mai ji ne kuma masani. Wannan aya ta hana duk wani abu da za a yi na aiki ko na faɗa ko na ƙudircewa ko na i'tiƙadi, duk wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ko wani ra'ayi da mutum zai zo da shi, in dai har ya saɓawa aikin manzon Allah ko ya saɓawa aƙidar manzon Allah ko ya saɓawa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi watsi da wannan abin, ka zubar da shi, ka yi gaba, domin Allah Ta'ala ya aiko maka annabi ne kaɗai Duk wanda ba Annabi Muhammadu ba, to mafi darajarsa a ce shi mabiyi ne, amma ba a aiko maka shi ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kawai aka aiko mana, kuma a kansa kadai za a yi mana tambaya. Ba za a tambaye mu kowa ba, ko mazhabarka ta fiqihu, ko mazhabarka ta aqida, ko mazhabarka ta suluki, ko ƙungiyarka, ko ɗariƙarka, duk ba za a tambaye ka waɗannan ba a gaban Allah ranar alkiyama, don ba su aka saka kai ba. Wannan ana yin waɗannan abubuwan ne in za su taimaka maka, ko su ilmantar da kai, ko su wayar maka da kai, ko su nuna maka yadda za ka ƙara fahimtar abu ukun nan: rabbuka, nabiyuka, dinuka. Duk abin da ka san zai taimaka maka akan abu ukun nan, shi abin wato zai koyar da kai yadda za ka san Allah ka bauta masa shi kaɗai, yadda za ka san manzon Allah ka ƙaunace shi, ka girmama shi, ka yi masa ɗa'a, ka gasgata labaransa, ka hannu da hannunsa. Zai taimaka maka ka ƙara fahimtar rukunan musulunci guda biyar, da rukunan imani guda shida, da rukunin suluki guda ɗaya, da yadda za ka yi aure, da yadda za ka yi kasuwanci, da za ka yi sana'a, da yadda za ka gudanar da harkokin rayuwarka. To wannan abu ya kamata ka yi shi. In ko ba haka ba, to kada ka yi wannan. Sannan na 30, Allah subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah isma, wato ya ba shi kariya, ya ba shi tsari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne, Allah ya tsare shi, sannan Allah ya ba shi kariya, kuma ya tsare shi daga dukkan makiya da za su kawo masa kowane irin farmaki ta kowace hanya. Allah ya ba shi wannan kariyar, ya ce: wasbir li hukumi rabbika fa innaka bi a'yunina wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Kun ga wannan aya, Allah ta'ala ba manzon Allah kariya tun yana ƙarami. Allah ya ba shi kariya. Lokacin da annabta ta zo, Allah ya ba shi kariya ta yadda aka wanke zuciyarsa, aka cika ta da imani, aka cika ta da ilimi, aka cika ta da hikima, a lokacin da yana ɗan shekara 4, a lokacin Halimatu Sa'adiyya. To nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.